Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wa haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 92 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu satukan da suka gabata, har yanzu muna cikin rihilatu shirk, ƙarƙashin wannan babi da malam yake mana magana akan rihilatu shirk, tun daga asalin shirka yadda ta faro tun daga tushe lokacin Annabi Nuh alaihi salam, ta taho ta taho har zuwa wannan zamani. To shine a ƙarshen wannan babin, gaɓar ƙarshe, malam yake cewa: wa akhtimu hazal hadis an riya fi hazihi al-mu'alaja bi hadha al-hadis al-khatir allazi rawahu Muslimun min hadis Abi Huraira radiyallahu anhu. Malam yake cewa zan cike zance na ɓangaren abin da ya shafi shirka, zai zamto ƙarshen maganar da zan yi shine shirka, wannan kai riya, domin riya ita ce mafi hatsari. Ya ce zai cike zancensa da riya a wannan ɓangare, domin ita ce mafi hatsari a cikin hadisin da Muslim ya rawaito shi, hadisin Abi Huraira radiyallahu an kala, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamah alaihi rajulun istushhida fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa farkon wanda za a yi wa hisabi a ranar alkiyama shine mutumin da za a zo da shi ya yi shahada a wajen yaƙi, sai a nuna masa wannan ni'ima ɗin kuma ya gane ta, ya fahimce ta, a ce kayi kaza, kayi kaza, ya ce ƙwarai ko ya Allah, na yi. Ƙala, sai Allah ya ce: fama amilta fiha, me ka aikata akan wannan jihadin da kai da ni'imar da Allah ya baka ta ƙarfi, dan me kai jihadin? Ƙala, sai ya ce: qataltu fika hatta stushhidtu. Sai wannan bawa ya ce: na yi yaƙi saboda kai ya Allah har na yi shahada na rasa raina. Ƙala, sai ya ce: kazabta. Allah sai ya ce: kai ƙarya, ƙarya kake. Walakin naka qatalta li an yuqal jari'un faqad qila. Sai Allah ya ce: ai kai yaƙi ne saboda a ce gwarzo ne, mai ƙarfi ne, kuma an riga an faɗa a duniya, dan wannan kai yaƙi ba dan ni ba. Summa ma'ana thumma umira bihi fa suhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Sai a umarni da shi a ja fuskarsa a kan ƙasa, a dinga jansa, a dinga jansa Har sai an jefa shi cikin wutar jahannama, wal iyaz billah, Allah ka tsare mu. Wannan yake nuna maka riya kenan, aiki dan wani ba dan Allah ba. Yayi jihadi, mafi girman abubuwa a musulunci yana daga cikin jihadi. Aka ce shi shahidi lokacin da zai yi shahada, idan ya zamto jinin da zai zuba zai ɗiga, za a gafarta masa zunubansa baki ɗaya tun daga farkon sa ƙarshen su. Amma saboda illa abin da yake na shirka da riya, ya yi ba don Allah ba, sai aka ce to wannan abin shi kenan ya zamto an rusa shi, ƙarshensa wuta. Wannan shine na farko. Mutum na biyu, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama, mutumin da ya koyi ilimi kuma ya koyar da shi, ya san ilimi, ya yi ƙoƙari wajen koyarwa. Wa qara al-qur'ana, kuma ya karanta al-qur'ani. Fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa Arafaha. Sai a zo da shi, a sanar da shi, a nuna masa wannan ni'ima din da Allah ya masa, kuma ya gane ta, ya fahimce ta. Qala, sai Allah ya ce, wa ma amilta fiha, me ka aikata a cikin ta wannan ni'ima din? Qala, sai ya ce, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'atu al-qur'ana fika. Sai a ce wannan bawa ya ce, na koyi ilimi, na koyar da ilimi, na karanta alqur'ani saboda kai ya Allah. Qala, sai Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake, walakin naka ta'allamta ilma li yuqalu alimun, sai dai ka koyi ilimi ne saboda ce kai masani ne, mai ilimi ne, malami ne. Wanda shi ma yana daga cikin abin da yake mai hatsari, wanda yake nuna hatsari a rayuwar ɗan adam. Mutum zai yi ilimi da karatun alkur'ani da dukkan wasu ilimummuka da ake yi ba, amma ba saboda Allah ya ba, dan a ce masani ne ko ya koyi ilimi shi yasa ya yi shi. Wancan saboda haka shine za a gaya masa a daidai wannan lokaci, shi ma ka koyi ilimi, ka karanta alkur'ani, ka haddace alkur'ani saboda a ce kai masani ne. Wannan yana daga cikin abu mai hatsari shi ma. Duk abin da mutum zai yi, ko da ilimi ne, ya yi shi saboda Allah, kada ya shigar da wata riya a ciki ko wata niyya wacce take mara kyau. Sannan sai ya ce, qara'atul qur'ana liqalu huwa qari'un faqad qil, ka karanta alqur'ani domin a ce kai makaranci ne, kuma an riga an faɗa. Summa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar, sai a yi umarni da shi, shi ma wannan ba a dinga jansa akan fuskarsa, a dinga jansa har sai an jefa shi wuta. Na uku, wa rajulun wasa'a Allahu alaihi wa a'tahu min asnafil mali kullihi fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Na ukun shine mutumin da Allah ya yalwata masa, ya bashi nau'o'i nau'o'i na dukiya dukkaninsu, sai a zo da shi a nuna masa ni'imar da Allah ya masa, a tuna masa, ya fahimta kuma ya gane, ce ƙwarai kuwa an bani kaza, an bani kaza, an bani kaza. Sai Allah ya ce masa, fa ma amilta fiha, me ka aikata saboda wannan, ma'ana me ka aikata akan abin da Allah ya baka na dukiya? Kala, sai ya ce, ma taraktu min sabilin, ma'ana tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Sai wannan bawan ya ce, ba wata hanya da na bari wacce kake so a yi ciyarwa a cikin taface sai da na ciyar saboda kai. Duk wata hanya, duk wani waje da ake neman taimako da ciyarwa da kuma yaɗa addini, duk na bi na yi. Ƙala, Allah sai ya ce, kazabta, kayi ƙarya, walakin naka fa'alta yuqalu huwa jawadun faqad qila. Sai Allah ya ce, ai ka aikata haka ne saboda a ce mai kyauta ne, wane mai karamci ne, wane mai kyauta ne, kuma an faɗa a duniya. Summa umira bihi fasuhiba ala wajhihi Thumma ulqiya fin nari, sai a yi umarni da shi a ja shi akan fuskarsa, a dinga jansa, a dinga jansa, a tafi da shi har sai an jefa shi cikin wuta. Wal iyaz billah. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Imara, babu man qala qa'ilun, babu man ma'ana man babu man qa'ilu lirriya wasum'a istahaqqa nar. Wannan hadisi akwai hatsari da kuma tsoratarwa, musamman ni'imomi ɗin nan guda uku wanda suke suna daga cikin manyan ni'imomi a cikin mutane, wanda mutane da yawa sukan kauce, sukan iya faɗawa cikin hatsari ƙarƙashin wannan. Na farko ɓangaren shahada, sannan kuma na biyu shine ɓangaren ilimi, da kuma na ukun ɓangaren dukiya. Duk abin da zaka fara tun asalin farkonsa ka sa niyya mai kyau. Tushen abin da zaka fara shi tun daga nan ake samun matsala akan me aka gina abin, menene asalin niyya abin, da niyya mai kyau aka fara shi, to sai Allah sai ya shiga cikin lamarin ya sa albarka, ma'ana abin ya ci gaba da lastin saboda mai niyya ce mai kyau tun asali. Amma idan aka samu tun asali mutum yana karanta Alƙur'ani ne ko yana haddasa dan ya samu wani abu na duniya, ko ya zamto yana ma'ana yana zamto yana bincika wajen mutane wajen musabaka misali, da a ce shi ƙwararre ne, duk musabaka da za a je ta duniya ko ta ƙasa ko ta jiha shi ne yake ci, don haka ya haddace Ƙur'ani, don haka ya ƙware ya iya tajwidi da karanta Alƙur'ani da waye, ba wai don Allah ya ba, dan ya samu falalar Ƙur'ani. To na asali ya yi abin ne, ma'ana ya karanta Ƙur'ani akan hanya wacce take za ta rusa mai aikinsa gaba ɗaya. To da haka masu karatu da masu hadda, dukkan wani ilimi ma ya zamto an sa niyya saboda Allah, saboda falala ta Ƙur'ani za a haddace shi don a samu cetonsa. Da kuma mai ƙarƙashin cewa da harafi ɗaya na Alƙur'ani ka karanta kana da lada 10, to dalilin wannan kwaɗayin kake karanta Alƙur'ani ba don wani abun duniya ba. Sannan masu dukiya ɓangare na biyu ko na uku shine mutum ya zamto yana taimako, yana ciyarwa, yana taimakon addini da kuma 'yan uwansa musulmai saboda Allah. A ɓoye, ba wai ba shi da buƙata a cewa sai ya bayyana dan a yabe shi. Su sun kasance su bayan Allah suna ba da sadaka, suna cewa inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne saboda Allah, ba ma nufi daga gare ku ya zamto kun gode mana ko ya zamto mun samu wata ni'ima ko ku gode mana. Shine la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wani sakamako ko godiya daga gare ku ba ma nufinta. Sai ya zamto wannan abin da kai ka yi shi ne saboda Allah, sai ka samu cikakken lada a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi yasa mala ya gaya maka nan zai cike ɓangaren maganarsa abin da ya shafi shirka da abin da yake mafi hatsari ita ce riya. Sai yake ce maka fallahu tabaraka ta'ala la yaqbalu min al-a'mali illa ma kana khalisan sawaban. Allah madaukin sarki ya kasance baya karɓa daga cikin ayyuka sai aikin da ya kasance tsantsa wanda aka yi saboda shi kuma wanda yake na daidai. Wal khalisu huwa ma mabtugiya bihi wajh Allah. Yace aikin da ya zamto tsarkakakke tatacci shine wanda aka nemi yarda Allah da shi, aka yi saboda Allah. Wasawabu huwa ma kana muwafiqan bi hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda ya zamto na daidai shine wanda ya dace da shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda ya kasance yana fatan da ma'ana yana fatan haɗuwa da ubangijinsa lafiya, to ya aiki aiki wanda yake na ƙwarai, kada ya shirka a cikin bautarsa da wani daga cikin halittu, ya haɗa shi da Allah. To kaga wannan sai nuna maka cewa a samu al-ikhlas da mutaba'a, ayi aiki saboda Allah sannan ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka rasa ɗaya, aiki baya karɓuwa. Idan ka yi abu saboda Allah amma kuma ya saba sunna, to ba za a karɓe shi ba. Idan kai akan sunna amma ya saba ba saboda Allah ka yi shi ba, nan ma ba za a karɓa ba. Dole sai ka cika waɗannan ƙa'idoji guda biyu, ka yi shi daidai yanda yake a sunna, sannan kuma ka yi saboda Allah.
Sai zamto Allah ya karɓi wannan aiki. Fa ya ayyuhal muslimuna ihzaru shirka. Mala ya ce ya ku musulmai, ku ji tsoron shirka, ana muku gargaɗi game da ita shirka. Fa innahu akhfa min dabibin, ma'ana min dabibin nabl ala safatil, ma'ana ala safatin sauda fi zulmatil laili. Yace domin ita shirka idan baka sani ba, ita ce mafi ɓuya fiye da sawun tururuwa akan dutse wanda ya baki, yake baki a cikin duhun dare. To shirka ɓuyanta ya fi wannan. Wa akhlisu tauhidakum wa ibadatakum lillahi. Malaki cewa ku tsarkake tauhidinku da ibadarku ga Allah madaukakin sarki. Fala yakun ayyuhal habibu hulafa'a illa billah wahdahu. Yace ya kai masoyi, kada ka kasance ko kada ya kasance face kai idan za ka yi rantsuwa sai saboda Allah. Manzo Allah ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa ya rantsuwa saboda Allah ko ya shiru. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah, ko ɗaya daga cikin sifofinsa ko sunayensa da sauransu shi ake rantsuwa. Ba a rantsuwa da sama, ba a rantsuwa da ƙasa, ba a rantsuwa da halitta, duk wani halitta ba a rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa da annabi, ka ce na rantsi da annabi, ba a yi. Sai daga ce na rantsi da ubangijin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko na rantsi da ubangijin sama, ko na rantsi da ubangijin ƙasa. To malam sai yake ce maka ya kai masoyi, kada ya zamto duk abin da zaka rantsi ko duk rantsuwar da zaka yi face sai da Allah. Wala yakun nazruka illa lillahi wahdahu. Kada ba can ba, ma'ana ba kancan ka ya zamto sai ga Allah shi kadai alwashin da zaka ɗauka. Yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su bayan Allah suna cika alwashi da suka ɗauka saboda Allah. Wala yakun zabhuka illa lillahi wahada. Kada ya zamto yankanka da zaka yi face sai ga Allah shi kadai. Duk yankan da zaka yi, ka yi saboda Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai zamto ka ce inna ma'ana yankan da zaka yi, sallaka tun daga sallah ce inna salati din, sallata wa nusuki da yankana da rayuwata da mutuwata duk ga Allah suke. Zan yi ne saboda Allah in sallah ce. Haka in yanka ne zan yi saboda Allah. Zan iya yanka in tawassali da yankan Allah ya biya mun bukatu, ba laifi ba. Amma kada ka yanka saboda wani gunki ko saboda wani boka ya umarci ka ka yanka dabba dan a biya ma buƙata. To kaga kayi ibada wacce ake yi wa Allah ga wani Allah kenan. To shi yasa malai yake ce maka kada ka yi zamto duk yankan da zaka yi face ka yi shi ga Allah shi kaɗai. Wala yakun dawafuka illa baitullah, illa bi baitullah kai wahdahu. Kada ya zamto duk wani dawafi da zaka yi face sai ga ɗakin Allah maɗaukin sarki. Ba inda ya halatta a duniya a yi dawafi in ba ɗakin Allah Ka'aba, ko ina ne. Ba inda za a halatta maka ka je ka kewaya shi da matsayin ko da niyyar bauta, da niyyar bautawa Allah in ba ɗakin Allah Ka'aba ba. Saboda haka shi yasa malam ya gaya maka kada ya zamto ka riƙi wani waje ko an kai ka wata ƙasa ko wani waje a ce ka yi ɗawafi irin ɗawafin da ake wa ɗakin Allah, wannan babu shi a duniya ko ina. Ya zamto ɗawafinka da za ka yi ya taƙaita ne kawai ga ɗakin Allah Ka'aba. Wa iza sa'alta fas'alillah wahdahu. Mala ya ce idan zaka roƙa, ka roƙi Allah shi kaɗai. Ba a roƙon kowa sai Allah. Duk matsayin bawa, duk girmansa, duk darajarsa a wajen Allah, ba a roƙonsa. Shi ma bawa ne. Ita addu'a ibada ce, addu'a huwal ibada. Kaga ita ibada ba a yi wa kowa sai Allah. Bai halatta ka roƙi wani Allah ba, ko da annabi ne daga cikin annabawan Allah, ko da bayan Allah ne daga cikin bayan Allah salihai ko waliyai, ba a roƙon kowa sai Allah. Ko ka roƙi mamata a cikin kabarinsu, ka je kabarin annabi daga cikin annabawa, ko wani salihi daga cikin salihan bayi, ko wani waliyi daga cikin waliyan bayi bayan Allah, ka je bakin kabarinsa ka roƙe shi, wannan shirka ne. Shi yasa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah wahdahu. Idan za ka roƙa, roƙi Allah shi kaɗai, shi zai iya biya ma buƙata. Wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah wahdahu shi kaɗai. Ba wanda zai iya taimakon ka ko ya tunkuɗe maka wani shari ko ya kawo maka agaji lokacin da ka faɗa wata matsala sai Allah.
To shi yasa in kai tuntuɓe Allah ake kira, in za a zauna Allah ake kira, in wani abu ya firgita ka ya taso maka, ka nemi tsarin Allah, shi zai tsare ka. Wa iza dalabtal madada fatlibul madada min Allah wahdahu. Idan zaka nemi taimako shine almadad, ka roƙi, ka nemi wannan taimakon daga Allah maɗaukin sarki shi kaɗai. Ba a neman taimakon kowa sai wajen Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ake da almadad almadad ya Rasulullah, kaga wannan bauta ce ka jingina ta zuwa ga manzo Allah, kuskure. Manzo Allah bawan Allah ne daga cikin bayan Allah wanda ya fi kowanne daraja, shine ƙololuwa, shine na farko a cikin bayan Allah a daraja. Duk wannan matsayin nasa shi ma kansa ya gaya maka, sai dai in ka kauce koyarwarsa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a musulunci an maka bayani ayoyin Qur'ani da sunnon, ma'ana sunna hadisi kenan, ga yanda ake yin ibada, ga yanda ake yin addini, ba yanda mutum ya so ba. To da haka manzo Allah a cikin hadisi ya nuna maka cewa ba wanda ake roƙo, ba wanda ake neman taimakonsa, ko da shi ne kuwa bai halatta ma ba, ya ce kada ku nemi agaji da ni, kada ku taimako da ni, ni ma a wajen Allah nake nema. To kaga wannan rashin fahimta ne na wasu mutanen. Wa idza tawakkalta fatawakkal ala Allah wahdahu. Idan zaka dogara, mala ya ce ka dogara ga Allah shi kadai, shine abun dogaranka. Duk wasu hanyoyi mai littafin kitabut tauhid ya gaya ma abubuwa ɓangaren abin da zaka rataya na ruburu ko laya da sauransu, ko wani zobe da za a sa a ce kariya ne, duk shirka ne wannan. Ba abin da zai iya kare ka sai Allah subhanahu wataala. Duk an rusa wannan a cikin musulunci, babu shi, an waye, an daina wannan daura guru ko laya ko wani zobe ko wani zare ko wani ƙarfe a ce saboda mayu, saboda wannan sharrin mutane ko baki ko kambun baka ko waye, duk babu wannan a musulunci. Akwai hadisin da ya tabbata ma manzo Allah ya ga wani ya daura wani abu, ya ce saboda me kai wannan? Ya ce ai saboda kariya da tsari. Sai ya ce to ai wannan ba abin da zai kara maka sai sharri da musiba da bala'i, abin da ka daura ba zai kare ka ba. Zare ne ko abin da yake guru ko laya shi zai kare ka? Kaga wannan an shiga shirka kenan. To shi yasa sai ya gaya maka idan zaka dogara, ka dogara ga Allah. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Manzo Allah kenan kololuwa. Allah ya ce idan kai azama zaka aikata wani abu, kai nufin zaka aikata wani abu, dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Sannan sun kasance suna cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka samu sahabbai lokacin da za a fita yaƙi, aka ce ai mutane sun muku taron dangi, za su fito su yaƙe ku, an muku gangami, ku ji tsoron. Suka ce ina, ba za mu ji tsoro ba. Suka ce a'a, mu mun dogara, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa mana, ma da da wakili Allah, ba ma tsoron kowa sai Allah. Saboda haka sai suka ce fanqalabu, Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah. Saboda haka suka juya suka tafi da ni'ima da falala daga Allah madaukakin sarki, ba wani abun ki da ya shafe su, saboda dogaran su daga Allah, kuma da haƙiƙanin dogaro ne na gaskiya har zuciyarsu, ba iya baki suka yi shi ba. To duk wanda ya dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, dogaro na gaskiya, to Allah zai shiga cikin lamarinsa kuma zai kare shi, zai kawo masa dukkanin agaji. Sai yake ce maka wa iza rajauta farjullaha wahdahu. Idan za ka yi fata na samun wani abun alkhairi da taimako da agaji da duk abin da ake fata dai, to ka yi fata a wajen Allah Maɗaukakin sarki shi kadai. Wa iza fawwadta fa ila Allahi wahdahu. Idan za ka fawwala al'amarinka, ka jingina al'amarinka, ka jingina ka, ma'ana ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah shi kadai. Wannan fa duk shine tsantsar tauhidi din, haqiqatut tauhid, haƙiƙanin tauhidi ake koya mana. Fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu la yamliku ad-durra wan naf'a wal mauta wal hayata war rizqa illa Allah wahdahu. Mala ya rantse ce wallahi na rantse da Allah wanda babu wani Ubangiji bayan shi, ba wanda yake mallaka cutarwa ko amfanarwa ko mutuwa ko rayuwa ko azurtawa sai Allah shi kaɗai. Ka san wannan.
Ka yadda da wannan, ka yi imani da wannan, ba wanda ya isa ya cutar da kai sai Allah. Ma'ana sai Allah ya kaddara cutar za ta same ka, an kaddara cikin rayuwa, ma'ana kaddara ka wani ya sila wajen cutar da kai, to dama an kaddara zai same ka, ba wai shi yake da iko. Duk abin da hadisin Ibn Abbas an gaya maka, aka ce annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yanfa'uka, ma'ana an yaduruka bi shay'in lam yaduruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, rufi'atil aqlam wa jaffat suf. Maza Allah yake cewa da a ce mutanen duniya gaba ɗaya za su taru a kansu amfanar da kai da wani abu komai kankantarsa, ba za su taɓa iya amfanar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta ma. Da kuma za su haɗu gaba ɗayansu a kan su cutar da kai da wani abu, ba abin da za su iya cutar da kai da shi sai me? Sai abin da Allah ya rubuta a kanka zai same ka. Shi yasa magabata malamai tun daga annabawa, tunda sun fi kowa sanin Allah da kuma dogaransu da Allah, da wanda suka biyo baya har zuwa sahabbai da bayan Allah na ƙwarai, za ga sun fi kowa tsoron Allah, ba sa tsoron kowa a zuciyarsu sai Allah. Saboda karatun Qur'ani yana ƙarfafa zuciya, yana sa jarumta. Wanda yake karanta Alƙur'ani, yake aiki da Alƙur'ani, baya shayi, baya tsoro. Saboda me? Wannan takawar tsoron Allah din a zuciyarsa ta rufe masa duk tsoron kowa, ba zai ji tsoron kowa ba sai Allah. Saboda haka wannan sai ya tasiri, mutane su kansu shakkarsa suke, saboda mai takawar da take zuciyarsa. Duk wani mai laifi baya so ya gan shi, duk wani mai sabo in ya gan shi ma firgita yake, saboda mai tsoron Allah din. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da kai, sai Allah ya sanar da kai. Magabata kamar Ibnu Taymiyyah, Allah ya masa rahama, idan mutum ya tada aljanu, ko mace ko namiji, aka ce malam to ga wani can yayi aljanu, sai ya ce to shikenan, ga takalmi na, ku je da shi. Ba ma sai ya je wajen ba, kafin a je ana zuwa sai ya warke shi wannan mara lafiyan, saboda takawa da tsoron Allah, ba sai ya je ba. To kaga wannan me shi kansa tsoron Allah da ya ji su kan sai ya zamto ya yi tasiri ga su aljannin kansu. Shi yasa ruƙuya ga masu ruƙuya ba yanzu yanda aka zama da abun yanzu neman kuɗi da abin da yake na zamani ba, sai ga ana ta yi ba ta yi, saboda ba takawa, ba tsoron Allah. Wanda yake din kansa ba ya kiyaye dokan Allah, in yayi ba za ta yi ba. An zo ana saba musulunci, ba abu ka'idar musulunci wajen yin ta ba, abin nan a buɗe mata da ake ko mutum ya riƙe mace wajen ruƙuya, haka duk wanda ya saba musulunci. Tun ana an ban ka'idan ma ruƙuya din, sai ga ana ta yi, ana ta yi, ta ƙi, bai da tsoron Allah shi mai yi, duniya ya sa kawai. Saboda haka sai ka ga abun bai yi ba. Amma wanda yake salihi na ƙwarai yana zuwa sai ka ga yayi, ko ya ba da tofi ko wani abu ya ce a je a yi, ana zuwa sai yi, saboda tasirin wannan takawa din. To wannan shine abin da ya kamata a fahimta. Mala yake cewa idan zaka fawwala al'amarinka gaba ɗaya, ka fawwala su zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Sannan sai ya gaya maka cewa ya rantse ko na rantse da ubangijin da ba waninsa, shine Allah, ba wanda yake mallaka cutarwa ko amfanarwa ko kashewa ko rayawa ko azurtawa sai Allah shi kaɗai. Shi yasa Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fala radda li fadlihi. Ko to shi yasa ya ce wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan na An'am kenan. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya nufin wani sharri ko wata cuta za ta same ka, ba wani ko ta same ka, ba wanda zai iya yaye maka wannan sai Allah. Shi yasa ga wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan wata cuta ko larura ko wata musiba ko wani abu ya same ka naki, ba wanda zai iya yaye ma wannan sai Allah. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan kuma Allah ya sa wani abun alkhairi ya same ka, to dama shi Allah mai iko ne akan komai, ba wanda ya isa ya hana wannan. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Allah ya ce shine mai rinjaye a saman bayansa, kuma shi mai hikima ne mai ba da labari. Kamar yadda ya zo a cikin suratul An'am aya ta 70, wannan ta 17 zuwa 18. Can kuma wata aya Allah yake cewa Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. A cikin Yunus kenan, aya ta 107. Allah yake cewa idan Allah ya nufin wata cuta za ta same ka, ko idan ta same ka, ba wanda zai yaye ma wannan din sai Allah. Ma'ana illa hu a nan aka ce, can kuma aka ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, nan kuma wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, sai aka ce wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Idan ya nufin ka da samun alkhairi, shi Allah ba wanda zai mayar da falalarsa a cewa ya kange wannan alkhairin da zai same ka ko ya tunkuɗe wannan alkhairin, ba wanda ya isa da wannan. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, yana samar da shi ga wanda ya so daga cikin bayinsa, wannan alkhairin wanda Allah ya kaddara zai same shi ya same shi. Wa huwa al-ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai wani baiti mai kyau da mala ya kawo yake cewa fa ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal khaliq Allah wa idza bulita fasik billahi wardi bihi innal ladzi yakshifu al balwa huwa Allah Allah yuhdisu ba'da al usri maisara la tajza anna fa innal khaliq Allah wallahi ma laka ghayru Allah min ahadin fa hasbuka Allah fi kulli laka Allah. Wannan baiti ne wanda yake mai tsada kuma a cikinsa akwai tauhidi. Yace fa ya sahibal hammi, ya kai mu abocin kunci da damuwa, innal hamma munfarijun ko mun mana munfarijun. Yace to ka sani hakika wannan bakin cikin da damuwar mai yayewa ne, zai yayi. Abushir, ka yi bushara bi khairin da alkhairi, fa innal khaliq Allah, domin mahalicci fa shine Allah. To dan haka wannan damuwar da kake ciki da tsanani, ka yi bushara, mahalicci shine Allah. Wa iza bulita, ya ce idan aka jarabce ka da wani abu, fasik billahi wardi bihi, ya ce ka aminta ka dogara da Allah, ka yadda da shi. Innal ladzi yakshifu fasik billahi wardi bihi, idan aka jarabce ka, ka dogara, ka aminta da Allah, ka dogara da shi, ka yadda da wannan din. Innal ladzi yakshiful balwa huwa Allah, wanda yake yaye wani bala'i shine Allah. Allahu yuhdisu ba'da al-usri maisara, ya ce Allah shi yake farar da bayan kunci a samu sauƙi. La tajza'anna fa innal khaliq Allah, ya ce kada ka gajiya, ka gajiya ma'ana ka zamto ka gaza, ka yi raki, domin mahalicci fa shine Allah. Yace wallahi malaka ghairullahi min ahadin, ya ce na rantsi da Allah ba ka da wani daga cikin halittu sabanin Allah, ba wanda kake da shi wanda ya fi ma Allah, duk halittu baki ɗaya. Fa hasbuka Allahu fi kulli laka Allah, ya ce Allah ya isan maka a cikin komai, duk abin da zai same ka Allah ya isan ma, shi zai yaye ma, shi zai fitar da kai, shi zai kawo maka agaji da taimako. Malaki cewa as'alullah ta'ala an yaj'alana wa iyyakum min al-muwahhidin al-mukhlisina innahu waliyyu zalika wa maula wa huwa ala kulli shay'in qadir. Malam yayi addu'a yake cewa ina roƙon Allah madaukin sarki da ya sanya mu ni da ku baki ɗaya daga cikin muwahhidina masu kaɗe ta Allah madaukin sarki, masu tsarkake addini, mukhlisina kenan, domin shi Allah majibincin hakan ne, sannan kuma shi mai iko ne akan komai. Wannan shine ƙarshen ɓangaren abin da ya shafi rihilatu shirk da malam ya kawo. Za mu ɗan shiga a taƙaice alfasulul khamis, fasali na biyar, fadlu tahqiq tauhid, ma'ana fadlu tahqiq tauhid, falalar tabbatar da tauhidi a musulunci. Abinda zai kama na falalar tabbatar da tauhidi a cikin alfasulul khamis sai yake cewa fadlu tahqiq tauhid min khilali hadha al-fahmi at-tam allazi qaddamnahu lima'na at-tauhid wa annahu laysa mujarrad kalmatin Yanda ma'ana yantiqu hal lisan. Malai yake cewa a wannan ɓangaren fahimta wacce take cikakkiya, wacce muka riga muka gabatar abin da ya shafi ma'anar tauhidi, cewa shi tauhidi ba mujarradin kalma ce da ake furtawa da baki ba, mutum ya zo ya ce shi musulmi ne. Kullum zai zo ya dinga cewa yana cikin musulmai, zai furta kalmar shahada, zai yi kaza, zai yi kaza. Ya ce ba mujarradin tauhidi kenan ba wanda harshe zai furta. Bal walaysa mujarrida, ma'ana walaysa mujarridu iqraril abdi bi annahu la khaliqa illa Allah wa la rabba illa Allah, kama aqarra ibadul, ma'ana kama aqarra ibadul asnam bizalika wa hum mushrikun, ko kuma kama aqarra ibadul asnam kai bizalika wa hum mushrikun. Yace sannan kuma ba zai zamto a mutum ya zamto mujarradin abin da zai tabbatar da zai ce ai ba mahalicci sai Allah, ba Ubangiji sai Allah, kamar yadda masu bautar gumaka ma sun tabbatar da haka, su ne mushrikai, sun tabbatar da cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Idan aka tambaye su wanda ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Wa yake azurtawa, wa yake saukar da ruwan sama, duk sun yarda da tauhidin rububiyya. Sai ce bal tauhid yatadammanu min al-kufri bi tagut. Yace tauhidi shine wanda zai ƙunshi kafircewa dagutu, gumaka, wal andad wal aliha, da dukkanin kishiyoyi da alloli da ake bautawa sabanin Allah subhanahu wataala, wal arbab duka, wa min al wala'i wal bara, da kuma soyayya da kiyayya ka yi ta saboda Allah, soyayya da biyayya ka yi ta saboda Allah, ba wanda ake so sai saboda Allah, sannan za a ƙi shi saboda Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna tsananin soyayya su ga Allah. Wannan soyayya kuma da aka ce suna tsananin soyayya ga Allah shine suna gina soyayyar duk wanda za su so a ƙasanta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zamto duk wanda za su so shi a rayuwa, tun daga 'ya'ya da mata da dangi da kowa, za su gina soyayyarsu ne a ƙasanta Allah. Idan suka zo da ma'ana wannan mutanen da suke so, idan ya zamto soyayyarsu ta ci karo da ta Allah ko ta manzo Allah, za su zubar da su, ba su ba su. Duk wanda zaka so in dai zai saba wa Allah ko zai saba manzo Allah, to sai ka ya zamto ka rushe soyayyarsa, domin soyayyar Allah da ta manzo Allah ita ce sama da ta komai. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, Allah ya fatarabbasu. Idan ya zamto qul in kana aba'ukum, kace idan iyayenku, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikwanukum wa azwajukum da 'yan uwanku da matanku, wa ashiratukum da danginku gaba ɗaya, da dukiya wacce kuke tarawa da kasuwanci da sauransu, kuna tsoron lalacewar dukiyar da ma'ana ta zamto ta samu matsala, sannan da gidaje da kuke ginawa da sauransu, su kun fi son wannan fiye da Allah, a habba ilaikum min Allah wa rasuli, sun fi so, ma'ana sun fi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzansa, fatarabbasu. To Allah ya ce ku jira ku ga sakamakon abin da zai same ku, hatta ya ce Allah bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Duk wannan abubuwa da aka lissafa, iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da mata da dukiya, ɓangaren abin da ya shafi abin hawa da gida da sauransu, sai ya zamto soyayya ta biyo soyayya bayan, ma'ana bayan soyayya Allah ne da ta manzan Allah. Za ka yi tsananin soyayya ga Allah da kuma tsananin soyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan abun da aka lissafa daga cikin waɗannan abun da yake na duniya za su baka tasgaro, za su kawo maka cikas akan soyayya Allah da ta manzan Allah, rabuwa ake da su. Haka sahabbai suke, duk wanda zai ba su matsala wajen biyayya Allah da ta manzan Allah, rabuwa suke da shi har abada, ba shi ba su, ko da 'ya'yansu ne ko da iyayensu ne. Sai dai zumunci kawai za a yi a matsayinsu na mahaifansu, kamar yadda wata baiwa Allah ta zo, Asma dinga cewa ya ma'aikin Allah, mahaifiyata mushrika ce, Tana so ta kawo min ziyara ta zo wajena, zan iya kai mata ziyara da sadar da zumuncinta in ta zo, in kyautata mata, in mutunta ta, in ba ta abinci, in mata kyauta, in yi waye. Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, ki je ki zumuncin mahaifiyarki, ki sada zumuncinta, in ta zo ki girmama ta, ki mutunta ta. Amma ɓangaren abin da ya shafi addini kun yi hannun riga dama da ita. Amma mu'amala ta yau da kullum ta rayuwa ba za a hana wanda yake ba musulmi ba. Sai ya zamto ɓangaren addini kuma ba haɗin kai ko rabu har abada. Kai ya zamto mahaifi ko mahaifiya ko wani wanda kuke aiki da shi ya ce zai yi taron addinin sa ya gayyace ka kaje, ka ci amanan musulunci. Wannan musulunci bai yadda ba. Dan yadda kuka saba da wani kirista ko wani wanda yake ba musulmi ba, addinin sa ya taso ya ce yana gayyata kuma ka je wajen, ba daidai ba ne. Wannan haramun ne. Sai ka ce musulunci ya hana duk inda ake bauta wacce ba ta musulunci ba ko shirka, musulunci bai halatta mu in je ba. Ka gaya masa addini na bai yadda ba, amma mu'amala ta rayuwa za mu yi. Kamar Kirismas, wasu a gayyace su bukukuwan Kirismas, musulmai kuma su je, ko coci, ma'ana coci da ake zuwa, coci da ake zuwa, musulmi sai ya je wai abokinsa ya gayyace shi ko wani dan uwansa ko waye dan na a cocin ko a coci ake ɗaurin aure. Ka
Aiki ya sa kana tare da su.
Na.
Kuma an saba.
An saba.
Bai dace ka je.
Eh, to ai kaga me ake a wajen in an je, wa ake kira? Eh, wa ake kira wajen ɗaura auren? To shi yasa in ka je ka goya musu baya, shi yasa aka ce wala tarkanu ila allazina ma'ana zalamu anfusahum ko ya zamto duk inda suke wanda suka zalunci kansu, kakka zauna a wajen, ko inda ake sabo kana ji ana sabo ka zauna a wajen, to sai zamto ka bar wajen. In ka zauna a waje ne baka san za a saba Allah ba ko ana abin da yake sabo da shirka, kana ji an fara barin wajen ake, balantana kuma ka sani ka je, kaga bai halatta ba. Idan an dawo zaka yi zuwa kai masa Allah sanya alkhairi ake ja, ko kuma kai masa manna, ko manna tunda ba Allah sanya alkhairi ba ne, ko ba alkhairi ko a cikin congratulation ko tunda ba za ka ce Allah ya sanya alkhairi ba, ko mutuwa ce na ma zaka ce to sorry sorry, ko ka ba shi haƙuri, ka ba shi haƙuri, ba za ka yi mamacin ai addu'a ba tunda ba musulmi ba ne. To yana da kyau a gane wannan fa a cikin musulunci. Addini yana da tsari, ana gina soyayya ne akan soyayyar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa malai yake ce maka shine wa min albara wa min alwala'i wal bara wa min al-iz'ani wal inqiyadi li shar'illahi wahdahu, da kuma abin da yake miƙa wuya da sallamawa ga shari'a Allah ita kadai. Shari'a Allah zaka sallamawa, ya zamto a shari'a kake gabatarwa a rayuwarka, ko menene na rayuwa ya zamto musulunci zaka fara dora a farko, sai ya zamto komai ya biyo baya, ko wajen aiki ne, ko wajen mu'amalar gida, ko wajen mu'amalar yau da kullum, musulunci shine ma'auninka. Wa min tauhidin rububiyya wal uluhiyya, da kuma tauhidi na rububiyya da uluhiyya, wa tauhidul asma wa sifat, da tauhidin sunayen Allah da sifofinsa, wa ma'ana wa tajridu al ibada kamila ila Allah wahdahu, da kuma tsarkake ibada baki ɗayanta ga Allah shi kaɗai, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Ma yahulu bainahu, ma yahulu baina sahibihi wa bainan nar, wanda shi ita wannan ibada za ta shiga tsakanin ma'abocinta da shiga wuta, saboda me? Tauhidi da takaita ibada ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Abu na ƙarshe, duba da lokaci ya riga ya cin mana, sai yake cewa wa bi hazal faham wahdahu li tahqiqi tauhidi yazulu hazal ishkal allazi nantaju, ma'ana nantaju an adami fahimil ahadisi a shari'a. Yace da wannan fahimta wacce take ita kaɗai ta tabbatar da tauhidi zai gusar da abin da yake dukkan wata shakka wacce take ba da sakamako daga rashin mai fahimtar hadisai na shari'a, allati bayyanat fadlat tauhid, wanda hadisan suka bayyana falalar tauhidi, allati zannaha ba'dhum mansukha, wanda wasu daga cikin musulmai suka yi zaton cewa wai wannan hadisan an riga an goge su ma su a tunaninsu. Sai ya ce wasu azkuru ba'da hadhihi al-ahadith li tauhidil murad, ya ce da sannu zan ambaci wani sashi daga cikin waɗannan hadisan domin a fito da abin da ake so a fito da shi fili.
Wa bayanul fahami as-sahih, sannan kuma da yin bayani fahimta wacce take ingantacciya, kama a mana laha shine wa bayanil fahami sahihi laha kama allamna ko kama allamana salafuna as-salih ridwanullahi alaihi. Yace da kuma fahimta ingantacciya a ɓangaren wanda ya shafi wannan tauhidin, kamar yadda magabatanmu na ƙwarai suka bayyana mana, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Allah ya ji kansu ya musu rahama. To za mu ci gaba idan Allah ya kai mu lokaci da za mu zo nan gaba, zai fara ba da hadisai wanda suke nuna maka tsantsar wannan tauhidi da kuma yadda ya kamata a gabatar da rayuwa, sai ya zamto an tsarkake rayuwa da ake ciki ta addini. Na kana magana ne?
Eh, tambaya ne.
Na.
Allah ya malam.
Na.
Wani lokaci da muka ga wani faifan bidiyo yana yawo a lokacin Kirsimeti.
Na.
Wasu musulmai da suke kan wata ɗariƙa suka je wajen Kiristoci wai don su taya su, sun ce ai dama su ma Allah suke bautawa. Kuma kamar suna da wasu abubuwa iri ɗaya, kuma suna son su daɗa jawo su, ma'ana su jawo hankali ko su kwaɗaitar da su a yadda suka nuna na su zo ga addinin
Musulunci.
To, alagabata malam, menene hurumin wannan zuwa da suka yi suka taya su
Wajen bautar su ko?
Wannan bikin na Kirsimeti, waɗanda mu mun san a yadda muka ke tunani musulmai ne, illa dai mun san akwai wata ɗariƙa da ko kuma wata aƙida da suke yi wanda aka nuna su ɗin ga sun je cocin, sun je suna ta wannan bukunkuna.
Sun nuna musu goyon baya.
Suna goya yawa, kuma suka nuna kaman wai suna so su tafi tare, kuma suna so su jawo su.
Na.
To, kuma an ce kar ka goya baya, kar ka shiga cikin abin bautarsu.
Eh, gaskiya ne.
Domin mu addinin mu bai yarda da shi ba. Su an yarda su zo naka.
Eh, tunda kai naka na gaskiya ne ba?
To, menene hurumin waɗannan mutane da suka nuna wa duniya wannan abu a Najeriya da muka gani?
Eh, wannan da aka samu wannan faifan bidiyo, kamar yadda kake faɗa, an samu wasu ƙungiyoyi na addini ko?
Haka.
Sun je lokacin a Kirsimas sun nuna cewa su ma sun zo su taya su murna. Kaga wannan munafunci ne a ɓangaren abin da ya shafi addini. In ka duba asalin wannan ƙungiya ɗin, ai za ka ga yawanci Yahudanci ne da tushenta daga Yahudanci yake. Mun karanta kwanaki, mun yi lakta akan asalin yadda ƙungiyoyi na addini suka fito. Asali za ga daga Yahudanci ne. Duk wacce ƙungiyoyin da aka samu an gina su ne akan mai yaƙar abin da yake shari'a Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin tushen yadda ake gina su. Saboda dan a yi wa manzo Allah kishiya sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ƙungiya ya kirkiro kaza yana kishiyantar waccan. To kaga ba musulmai ne na asali ba. Duk wanda ya karanta a cikin musulunci, musulmi na ƙwarai ba zai haka ba. Da zai je wajen kafirai ya taya su murna wajen bukukuwan su lokacin Christmas ba, bai halatta ba kwata kwata. A cikin suratul Kafirun Allah ya faɗa, ai kafiran da kansu suka zo wajen manzo Allah suka ce, to ya ma'aikin Allah, mun zo a compromise ko a zo a yi haɗin kai ɓangaren abin da ya shafi addini, za mu bauta ubangijin ku kwana kaza, kai ma ka zo mu bauta allolin mu kwana kaza. Take na Allah madaukin sarki ya ce, kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budu, ka ce ya ku kafirai, ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, ni ma ba zan bauta abin da kuke bautawa, kuma ba za ku bauta abin da kuke bauta. Ƙarshe aka ce lakum dinukum waliyadi, addinin ku yana gare ku, ni ma addini yana gare ni. Ba magana in je in taimaka muku wajen bauta ko in kai ziyara ko mu yi tare, bai halatta ba. Wanda ake samu su ne wanda ana samu wanda suke masu irin aƙida ɗin nan tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu, wanda su suna ganin kawai duk ɗaya ne, da musulunci da kafirci ko da kiristanci da waye, suna ganin ai duk addini ne. Ana mummuna aƙida ce a cikin mutane, ba ɗaya ba ne. Musulunci daban, kafirci daban, domin akwai bambanci. Ba za a ce wai duk addinai suke ba an yi kuɗin horo. Akwai bambanci. Ka riƙe addinin ka, shi ma ya riƙe addininsa. Bangaren mu'amala ta rayuwa a ci gaba da yi.
Bangaren abin da ya shafi addini, bai halatta wani ya je ya taimaka, musamman kai musulmi ka je ka nuna farin cikinka. To ya kamata ma mutane su gane, kamar yadda malamai suka ce, idan ka je Kirsimas bikinsu ko kuma ka je coci, ma'ana coci da ake bauta wani Allah, ka san cewa abin da ake faɗa a wajen shine Isa ɗan Allah ne, ko kuma Isa Allah ne, ko ‘yan Trinity dai ɗayan ukun nan da suke faɗa. To idan ka je ka nuna cewa ka yarda da wannan, shi yasa abin da ya kai ka kenan. Kuma aka yanka dabba dalilin Kirsimas, aka yanka aka baka ka ci, ka yarda da cewa Isa ɗan Allah ne. Shine aikata abin da kake aikatawa, akwai hatsari a ciki. Idan ka je wajen ko ka karɓi abin da ake na yanka aka yanka, ko da musulmi ne yanka, su sa musulmi ya yanka musu lokacin Kirsimas, ai asalin dan me aka yanka dabbar shine, ko da da sunan Allah aka yanka dabbar, amma dan cewa Isa ɗan Allah ne, dan Kirsimas aka yanka, wannan haramun ne, bai halatta musulmi ya ci ba. Idan ka je ka taya murna, ka yadda da abin da suke yi kenan, ka aminta da abin da suke yi kenan cewa Isa ɗan Allah ne, akwai wani Allah, akwai wani Allah bayan Allah subhanahu wataala. To wannan akwai hatsari da gaske, akwai hatsari, mutum zai iya barin musulunci ma, zai iya fadawa cikin shirka da ridda bai sani ba. An gane ko? To wannan shine a taƙaice. Shi yasa irin waɗannan abubuwa karanta su yana da muhimmanci domin mutane su fahimci menene hakikanin shi wannan tauhidin, don su tsarkake ibadunsu, mutum ya haɗu da Allah madaukakin sarki lafiya ba tare da wani sofani ko abin da ya shafi shirka ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Abinci? Kyaututtuka ko? Wannan malamai sun yi magana akan cewa kyauta kamar lemo wanda ba a bayanka aka ba da sauransu, abincin da ba a sa nama, wannan zaka iya karɓa a matsayin kyauta, kamar alawoyi da sauransu. Shi wannan ba bayanka ba ne. Irin wannan abin nan ba? Eh, sai ka karɓi wannan. Amma ɓangaren yanka, shi wannan ibada ne ai. An ce kul inna salati din wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce sallata da yanka na ina yi ne saboda Allah. Amma an yanka dabba saboda wani Allah, kaga ta zama mushe ma kenan, bai halatta ka ci ba. Amma in dan kyauta ne Kirista ya baka, kamar abincin zai baka ko wata alewa ko wani lemo wanda ba yanka shi ake ba, wannan za ka iya karɓa a matsayin kyauta kai amfani da shi. Amma yankan shi ne kuma dan ibada aka yanka ai, ko dan a bauta wani Allah, ko kuma dan girmama wani Allah aka yanka, kaga ya zama ibada kenan, wannan ba za a bai halatta ba. Shikenan ko? To masha Allah, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.